Abin kunya na wasu daga cikin sufaye ya fara fitowa saboda sun bi bayan Masussuka, inji Malam Lawan Triumph. A wani karatu da malamin ya yi inda yake mayar da kora da 'yan Ƙur'aniyyun cewa bai kamata a bawa malaminsu Malam Masussuka wasu mutane waɗanda za su taya shi kawo hujja ba. Malamin na Izala Malam Lawan Triumph ya dira a kan sufaye inda ya ce abin kunyarsu ya fito fili saboda bayan Masussuka da suka bi, inda suke nuna cewa bai kamata a hana shi da'awarsa da ƙarfin tuwo ba, inda Malam Lawan Triumph ɗin ya ce ai dama ba da ƙarfin tuwo aka ce ba a rayuwa, kawai ya zo ya kawo hujjojinsa na yin irin waɗannan da'awoyin da yake yi. 'Yan Ƙur'aniyyun dai suna ganin cewa wannan abu da aka yi ana so a yi wa malaminsu maƙarƙashiya ne, sai dai daga can ɗaya ɓangaren kuma 'yan Izala suna ganin wannan ita ce hanya guda ɗaya wacce za a bambance tsakuwa da tsaki. Malaman na Izala suke ta yin kira da a yi wannan zama domin a titsiye malamin na Ƙur'ani zalla ya kawo hujjojinsa ko kuma doka ta yi aiki a kansa.
To sannan abun kunya na wasu sufaye yana daɗa fitowa. Ai mu muna tare da shi, abun nufi kada a ce za a hana shi da ƙarfin tuwo. Wa ya ce zai hana shi da ƙarfin tuwo? Inda ƙarfin tuwo ne sai a ce ya naɗo zaransa a fito kis gadi. Ai dambe, wa ya ce maka dambe za a yi? Hujja ce. Amma su sun san karan ne don su mun sha karawa da su, ba sa ji da daɗi. Wai suna so su bashi mafaka. Kaico, kaico. Bahaushe ce maganin ƙarya hallara, hallara. Da haka abin da muke cewa da kai titiɓiri, in ka haifi ta fuskar hujja cikin uwarka, a haɗu a gidan gwamnatin Katsina. Ranar da duk gwamnati ta ba da sanarwa, in ka isa a haɗu. Amma magana za ka je ka karɓo ta court order, za ka yi kaza, za ka yi kaza. A'a, Amnesty za ta kare ka. A'a. Wannan ya nuna muku ba addini yake yi ba, tamore yake yi. Shiga ɗaki yake a kafa masa kamara, ya ci tuwonsa, ya masa karo, ya ta shiririta. Ya ta shiririta. Amma wallahi in gaskiya kake, ka zo a haɗu. A ranar za ka gane shayi ruwa ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon banta.